إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أنقوى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ɗaya ga watan Rabi'un Thani, hijira Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 23 ga watan tara a Gregorian kalanda 2025. Wannan shine ƙasar ɗinmu na 100 da ainihin wato 42 daga cikin jerin giyar karatuttukan littafin Alwajiz fi fiqhi sunnati wal kitab aziz na al'allama Abdul Azim Al-Badawi alaihi rahmatullahi al-mutatabi'a. Idan jama'ar musulmi ba su sha'afa ba, ba su manta ba, muna nan dai a cikin Kitabul Jana'iz na wannan littafi, kuma za mu tahi babun wala yajuzu dafnu fil ahwal atiya illa li darura. Haka ne? Ga wani babi zai mana magana, wala yajuzu dafnu ko wala yajuzu dafnu, bai halatta ai biso ba, fil ahwalil atiya, a waɗannan halaye masu zuwa, illa li darura, sai idan akwai larurar da ta sa dole sai an yi biso din. Wato akwai wasu yanayi da musulunci ya tsara cewa bai halatta a kai gawa makabarta a binne ta a waɗannan yanayin, a waɗannan yanayi, sai fa idan larurar hakan ta kama dole sai an yi haka. Amma in ba dole ba, an fi so a bari sai wannan lokutan sun gushe, wani lokaci daban ya shigo, to sannan sai a ainihin wato yi. Amma idan buƙata ta kama din, to babu laifi, za a yi hakan a babin halacci, ya halatta, amma saboda larura. An Uqbata bin Amir qala: ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو أن نقبر فيهن موتانا، حين تطلع الشمس بازغة حتى ترتفع، وحين يقوم قائم الظهيرة حتى تميل الشمس، وحين تضيف الشمس للغروب حتى تغرب. Daga Uqbatu dan Amir al-Ansari, Allah ya hada mu da Uqbatu dan Amir mutumin Madina a cikin Jannatul Firdausi. Qala, ya ce salasu sa'atin, akwai wasu lokuta guda uku, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yanhana an nusalliya fihinna, annabi ya hana mu mu dinga sallolin nafilfili a waɗannan lokuta, aw an naqbura fihinna mautana, ko kuma mu je makabarta mu binne gawawwakin mu. Na farko, hina tatlu'u shamsu bazigatan, lokacin da rana ta hudo ta yi wannan ja, hatta tartafi a hatta tartafi har sai ta ɗago ta fita daga wannan ja, ta fara haske, ta fara zafi. Mun karanta wannan hadisin da ku a can baya ko? Wa hina yaqumu qa'imu zahirati, haka kuma lokacin da rana ta tsayo a tsakiya gar, ƙarfe 12 dot, lokacin da rana bata karkace ba, tana tsakiya, ta ɗauki zafinta, ta tsaya a tsakiya, to bai halatta, a bai dace mu je mu yi biso a wannan lokacin ba. Haka kuma bai halatta mu wata nafila a wannan lokacin ba, hatta tamila shamsu, har sai rana ta karkace daga tsakiya, 12 da kwata, 12 da rabi, lokacin sallan azhar kenan ya shiga, ya fara nisa. Wa hina tadayyafu shamsu lil ghurubi, haka kuma lokacin da rana ta karkata domin faɗuwa, ana ta tafi ta kwanta a ainihin wato yamma, tana dab da ainihin wato faɗuwa, a wannan lokacin shi ma baya halatta a nafila hatta tagruba, har sai ranar ta riga ta ainihin wato faɗi. Kuma mun faɗa muku cewa hikimar da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana yin ibada a wannan lokaci, musamman sallah da kuma biso a wannan lokaci, shine lokuta ne waɗanda masu bautar rana suke amfani da shi wajen bauta mata. Idan ta hudo sai su zo su ainihin wato gurfana su zube a gabanta har sai ta ɗagu, su mata sujjada. Haka idan ta zo ta tsakiya, a wata ruwaya Annabi ya ce tana tsayawa ne akan kafin shedan. Haka a wata ruwaya ya nuna in ta fito din tana fitowa ne akan kafin shedan. To haka kuma in ta zo faɗuwa, nan ma suna bauta mata, kuma tana tsayawa ne akan kafin shedan. Ina fata an fahimta.
Tana faɗuwa akan kahon shedan. Dan haka sai musulunci ya ce ba kar mu ainihin wato bauta wa Allah a lokacin, domin idan muka bauta wa Allah a lokacin lalle mu Allah muka bautawa, kuma shi muke nufi da wannan bauta, amma abin zai zama kamar yayi kama da bautar wani Allah. Shi kuma har kullum Allah da Annabi so suke ibadar mu katte kamanceceniya da ta Yahudawa. Ina fata an fahimci magana. Duk abin da zai zama ya alakanta ibadar mu da ibadar Yahudu, to Allah so yake ya hana mu, to Allah so yake mu bari, Allah so yake mu canza mu mu ɗauki a ainihin wato namu. Yanzu ka ɗauki azumin Tasu'a da Ashura. Asali azumin Ashura ne ranar 10 ga wata. To Yahudu suna wannan azumin. Annabi ya zo ya samu Yahudawa suna wannan azumin. Sai tambaya me dalili da yasa suke, sai suka ce, aka ce masa ai wannan ranar 10 ga watan Muharram shine ranar da Allah ya keɓar da Annabi Musa daga masifar Fir'auna, ya tsare shi, ya kare shi, ya ba shi nasara. To sai Yahudu suna wannan azumi dan su gode wa Allah, Allah ya keɓo annabinsu. Ina fata an fahimta, Annabi Musa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu aula bi Musa min al-yahud. Mu musulmi mu muka fi cancanta da Annabi Musa sama da Yahudawa. Kuma ba iya Annabi Musa ba, duk annabawan Allah, manzan Allah da sahabbai da mu musulmi mu muka fi cancanta da wannan annabin sama da kowace al'umma a duniyar nan. Yahudawanta ne ko Kiristocinta ne ko ma wanne kalan mutane ne. Shi yasa da Allah ya tahi nassanta haka a cikin suratu Ali Imrana sai ce inna aulan nasi bi Ibrahima, sai ce lallazina taba'uhu wa hadha an-nabi wallazina amanu wallahu waliyul mu'minina. Inna aulan nasi bi Ibrahim, wanda suka fi cancanta a jingina Annabi Ibrahim zuwa gare su, lallazina taba'uhu, sune wanda suka bi shi a zamanin shi, wanda suka yi addini irin nashi, wanda suka tafi akan aqidarsa, wanda suka tafi akan tauhidin da ya zo da shi. Ina fata an fahimta. Lallazina taba'uhu, sai ce wa hadha nabiyyu. Mutum na biyu da ya kamata a jingina Annabi Ibrahim zuwa gare shi shine wannan annabi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wallazina amanu, da kuma duk wanda suka yi imani da Annabi Muhammadu. Allah sai ce wallahu waliyul mu'minina, Allah shine majibincin mu'mine gaba ɗaya. Saboda haka duk wani annabi a duniya, wannan nassin ayar ya nuna wanda suka yi zamani da shi, suka yi aƙida da imani da tauhidi da addini irin nasa, to su ne nashi. Waye ya biyo baya wajen kasancewar nashi shine mu musulmi da manzon Allah. Ina fata an fahimta. Dan haka duk wanda ke jingina kansa zuwa ga Annabi Isa, matuƙar ba irin kan aƙidar Annabi Isa yake kai ba, aikin banza yake inji Allah. Duk wanda ya ce shi Annabi Ibrahim nasa ne, ko ba haka ba ne? To in dai baya kan aƙidar Annabi Ibrahim da aƙidar Annabi Muhammadu, na rantse da Allah da'awar banza yake yi. Wannan maganar da yake faɗa ba za ta tabbata a gare shi ba, ko a duniya ko a lahira. An gane maganar da ke ko? Saboda wannan nassin ayar ya nuna gaba ɗaya annabawa wanda za a danganta su da su su ne wanda suka bi su a zamaninsu, suka yi imani da su, suka yarda da littafinsu, suka yarda da aƙidarsu da tauhidinsu. Wanda zai biyo baya kasancewar nasu shine manzon Allah da sahabbai da sauran mu'minai da suke tafiya akan tsari irin nasu. An gane magana da kyau ko? Yawwa. Saboda ai Annabi Ibrahim din ne da ya zama nagari na kowa, sai ya zama kowanne mutane in sun tashi su ce Annabi Ibrahim nasu ne. Yahudawa sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, Nasara sun ce Annabi Ibrahim nasu ne, mu ma musulmi mun ce Annabi Ibrahim namu ne. Sai Allah ya ce a'a, bari mu raba gardamar gaba ɗaya. Sai ce mu muka fi cancanta sai wanda suka yi imani da Annabi Ibrahim. To haka Annabi Musa, ina fata an fahimta. Saboda haka Annabi Musa shi ya fi cancanta da mu, shi ya fi cancanta a jingina shi ga manzon Allah. Don haka annabi sai ce to bari mu yi azumin mu ma, ba su ya kamata su yi ba, mu ya kamata mu. To da annabi ya yi azumin wannan shekarar sai ya ce da Allah zai isar da ni shekara mai zuwa la asumanna tasi'a, sai na azumci ranar 9 ga wata li ukhalifa al-yahuda, dan in saba wa yahudu. Su sun yi ranar 10, to ni kuma zan yi ranar 9, sannan in ranar nawa? Ranar 10. Kaga an saba musu. To da ikon Allah ko sai Allah bai iso da manzon Allah zuwa wannan shekarar ba, sai ya zama na shi ya sunnanta amma bai samu ma ya aikata ba. Sai ya zama na mu muke yin azumin tunda ya ce mu yi, ya ce hima da Allah zai iso da hida yayi ko? To shikenan mu sai muka ɗauka, shi kuma sai Allah ya ɗauki rayuwar shi. To haka ya zo yana cewa Ku dinga yin sallah a cikin takalman ku, domin Yahudawa in za su shiga guraren ibada ko za su yi ibadar su ba sa yi da takalmansu. Ina fata an fahimta. Hadisi ne ingantacce ga hinan a cikin Bulugul Maram tare da sharhinsa Subulus Salam a cikin Kitabus Sala. Ina fata an fahimta. Kaga nan ma ya saba wa Yahudu dan ya nuna cewa addinin Yahudu bai kamata ya kama da irin namu ba. To in ka je cikin addinin Annabi Muhammadu za ka samu irin wannan da yawa, ya saba musu a kaza. Yanzu gaba ɗaya aikin hajji akwai abubuwan da na Yahudawa ne, amma Annabi da ya zo sai ya canja. Ɗawafi da kake gani kafiran mushrikan Makka da Yahudu duk suna yi. To amma su suna yin sa tsirara, sai Annabi ya ce mu ma mu yi amma mu sanya tufafi. Sai dai ba za ka sa wando da riga da waye da gara da hula da waye ba, sai dai ka sa kyalle ka ɗaure kunkumin ka sannan ka yafa wani. Ba tsirara kake ba, amma ɗan uwan tsirara ne. Ina fata an fahimta. Ka dai saba wa Yahudu domin su tsirara haka suke mazansu da matansu. Ka saba wa mushrikai. To haka kuma in suna zagaye Ka'abar suna ambaton gumakansu, wasu su ambaci Annabi Isa, wasu su ambaci Uzairu, kowa yana faɗin kowa. Haka Ka'abar akwai gumaka kusan guda 360, kowa yana kiran nasa yana cewa shine Allah. Sai Allah ya ce mu idan mun zo mu kira sunan Allah shi kaɗai wahdahu la sharika lahu. To haka in zaka je zaka samu abubuwa da yawa, wasu ma su ne suke yi, Allah ya ce mu yi, amma mu mu canja mu yi irin na Allah ba irin na Yahudu ba. Ina fata an gane. To shine yake cewa a haka rana lokacin da ta zo faɗuwa sai ta faɗin gaba ɗaya, kar a ganka kana nafila rana ta yi jawur ɗin nan, musamman a rani lokacin babu hadiri, an ga rana ta yi bau tana dab da faɗuwa, ta yi ja, a ganka kana sallar nafila, ko a ganku da mota kun yi makabarta, ba a san haka. Ko dai ku bari sai dare ya shiga, tunda za mu zo mu ji iya halatta idan buƙatar biso da daddaren ya kama a je a yi biso, ko kuma ku bari sai gobe da safe, ya halatta in rana ta ɗagu ƙarfe 10, ƙarfe 11 da dai sauransu. Shi yasa sa sallar gawa da ake ƙarfe 9, ƙarfe 10, Allah ya saka da alheri, shi ya dace da sunnar Annabi Muhammadu. Domin lokacin hantsi ya wuce, rana ta ɗagu, ta yi sama, gari ya waye tarwal, to lokacin ya kamata a yi sallar gawa a kai ta makabarta. Haka da yamma bayan la'asar babu laifi, amma in ya kai ƙarfe 6 saura to a haƙura da safe, domin lokacin kafin ku isa ranar za ta zo daidai faɗuwa, kuma wannan lokacin aka hana a yi biso a cikinsa. Ina fata an gane. Allah shirya da mu. وعن جابر أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر رجلا من أصحابه قبض فكفن في كفن غير طائل وقبر ليلا، فزجر النبي صلى الله عليه وسلم أن يقبر الرجل بالليل حتى يصلى عليه إلا أن يضطر إنسان إلى ذلك. دق جابر، الله يحدى مر جابر بن عبد الله جنة الفردوس، يتي أن النبي صلى الله عليه وسلم ذكر رجلا من أصحابه قبض. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata ko an ambata masa wani ɗaya daga cikin sahabbansa Allah ya ɗauki rayuwarsa. Fa kuffina fi kafanin ghairi ta'ilin, sai aka yi masa likafani a cikin wani likafanin da ba mai tsayi ba, ma'ana ba a ma samu likafani wadatacce da zai naɗe shi gaba ɗaya ba. Haka sahabbai suka yi ta fama jama'a, likafani wannan sai a nemi abin da za a rufe mutum wallahi a rasa, saboda tsabar babu da talauci da Allah ya jarrabe su da shi. Amma kuma duk da talaucinsu, ba za ka gansu suna roƙo, suna godo, suna kamun kafa, suna keje ke suna waye. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Za ka gansu a cikin talauci din, amma kuma sai dai ka gane talaucin a fuskar su, kaga bakin mutum ya bushe alamun yana jin yunwa, kaga idanun mutum sun fada alamun ya sha wahala, kaga rigar mutum ta yi datti, ta ci kwikwiye, ta yi squeezing. Ta'rifuhum bisimahum, sai dai ka gane ba su da hi da alamun ba su da shi, amma kuma la yasaluna nasa ilhafa, ba sa zuwa su zubar da mutuncin su su roki mutane. Mutum zai mutu likkafanin da za a binne shi, na rantse da Allah babu shi likkafani. Amma idan ka saka su a sikelin imani da takawa, malam, yanda ka san za su janye sikelin gaba ɗaya. Akwai tsantsar tsoron Allah, akwai tsantsar takawa, akwai tsantsar yi saboda Allah, akwai tsantsar ikhlas, akwai karatu, akwai ilimi, akwai sanin ya kamata, amma lallai ba su da shi. Ina fata an fahimci magana.
To haka ake so musulmi ya zama. Babunka katta kai ka zuwa ga zubar kimarka da mutuncinka. Babunka katta sa ka zubar da mutuncin addininka. Babunka da rashinka katta sa musulunci ya raunana saboda wannan. A ta ɓangaren ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri har sai Allah Maɗaukakin sarki ya kawo buɗi. Fa'afu wasfahu hatta ya'ti Allahu bi amri. Ka bari har Allah ya zo da al'amarinsa, Allah ya buɗa maka. Mutane nawa Allah Maɗaukakin sarki ya jarrabe su da babu, amma daga ƙarshe Allah ya buɗa musu. Mutane nawa suka tashi cikin gata, suka tashi cikin yanayi, amma daga ƙarshe Allah ya talauta su. Fa huwa faman alladhi aghna wa aqna, wa ke wadatarwa, wa ke talautawa? Allah. Wa man alladhi adhaka wa abka, wa ke saka kuka, wa ke saka dariya? Allah. Wa man alladhi amata wa ahya, wa ke kashewa, wa ke rayawa? Allah. Wa man alladhi ahlaka adan al-ula wa samud fama abqa, wa ya kashe adawa na farko wanda suka fi kowa ƙarfi, suka ce man ashaddu minna quwwa, wa samuda da samuda fama abqa, yau babu sauransu a duniya. Wa ya kashe su? Wa ya halaka su? To wallahi ku yi haƙuri, Allah zai hallaka maƙiyanku yadda ya iya hallaka adawa da suka fi kowa ƙarfi a duniya, har suna cewa man ashaddu minna quwwatan, wa ya fi mu ƙarfi a duniya? Allah ya ce awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum ashaddu minhum quwwa ko ashaddu minhum quwwa. Ba sa ganin Allah da ya halicce su ya fi su ƙarfi? To amma sanda Allah ya ga bayan su, to ba wani mugu wallahi tallahi da Allah ba zai iya ganin bayansa ba, sai dai idan lokaci bai yi ba. Ka jira kawai, mu jira kawai, mu dai mu yi abin da Allah ya ce, mu hannu da wanda ya hana mu, mu ce Allah taimake mu, Allah agaje mu, za mu ga agajin Allah ko ba daɗe ko ba jima. An gane maganar da kyau ko? Saboda haka yake cewa an binne shi ko an masa likafani da likafan da ba ma wadatacce ba saboda rashi. Wa qubbira laylan, sannan aka je aka bisne shi da daddare. Fazajar annabi sallallahu alaihi wasallama an yi qubarar rajul bil layl, annabi sai wa sahabbai wato tsawa akan me yasa za su je su binne wannan mutumin da daddare, hatta yi sallah alaihi, har sai annabin ya zo ya mar sallah. Malamai suka ce shine wannan mutum na biyu da annabi ya tsawatar. Akwai wata mata mai yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sharan masallaci. To ita ma da yake ba mace ne wanda kamar aka damu da ita ba, ka san haka ɗabi'ar mutane take. Idan aka ga mutum yana aikin masallaci ko yana aikin makabarta ko yana aikin agaji ko yana aikin hizba ko yana wani aiki dai wanda yake na addini ne, sai a dinga ganin shi ba mai galihu ba ne, ba mai gata ba ne. Amma ka manta da cewa imanin da ya da addinin yasa ya ce bari ya aikin hizba, ko ya ce bari ya aikin agaji, ko ya ce bari ya gyaran masallaci da shararsa, ko ya ce bari ya harkar media, ko ya ce bari ya ɗauki bidiyo, ko bari ya ɗauki audio. Ka manta tsabar kishin addinin da nauyin imaninsa ne yasa ya ce bari shi ko ya sadaukar da kansa don yin wannan aikin. Ban gane ko kun gane. Saboda galibi ire-iren waɗannan mutanen da suke irin waɗannan ayyukan, sai mutane suna ɗaukar su kamar su ba komai ba ne. Amma da za ka bincika menene ya harzuƙo shi ya ce bari shi ko ya zama mai sharar masallaci, me ya an gizo shi ya ce bari ya zama ɗan midiya mai yaɗa karatun sunnar Annabi Muhammadu, me ya harzuƙo shi ya ce bari ya zama mai gyara makabarta. Na rantsi da Allah da za a ɗauko ma imanin da ya sa ya zo ya ce zai yi wannan aikin, ƙarshen ta kai ma sai ka yi sha'awar shi. Haka ne ko ba haka ba? Amma baka ganin abin ne kawai, ganin sa kake kawai babu komai. Amma da za a tona maka waye shi, to wala Allah za ka gane a ba abin wulakantawa ba ne. To haka a zamanin annabi, wannan mata tana share masallaci sai ta rabu da daddare. Kwana kusan 3 zuwa sati annabi bai ganta ba. Wata rana sai annabi ya tambaya, ni kam ina dattijuwan nan ne da take mana sharar masallaci take fesa mana turare? Sai aka ce matat bil laili, ai ta rasu ranan kaza da daddare. Fakarihina an nuke zaka, sai muka ga bai kamata mu ta da kai a bacci ba saboda wannan. Ban gane ko kun fahimta ba. Ma'ana su kanta, shi kansa marwaici ya ce fa ka'annahum saggaru amraha, Wato sun faɗa wa annabi haka ne kamar suna ganin matar kaskantacciya ce, ba wata mai wata daraja ba ce. Faka annahum saggaru amraha, haka marwaice ce, lamarinta sun kaskanta shi. Fahmarra wajhu rasulillah, nan da nan sai aka ga fuskar manzon Allah ta murtuke, ta yi ja, idanunsa sun kada. Faqala li ashabihi dulluni ala qabriha, ya ce wa sahabbai mu je ku nuna min kabarinta inda kuka binne ta. Da aka je kan kabarin sai annabi ya ce ai sahu. Su Abubakar, su Umar, duk manyan sahabban nan kowa ya sahu. Annabi ya ce Allahu akbar, kowa ya ce Allahu akbar. Fa salla alaiha, yayi mata sallah. Sun maltafata ila ashabihi faqa, sannan sai juyo zuwa ga sahabbai sai ya ce inna hadhihi alqubur mamlu'atun zulma. Waɗannan kaburbura da kuke gani sau da yawa sukan cika da duhu na sabo da mutane suka yi da abubuwan da ba kyau da waɗanda mutane suka yi. Wa inna Allaha yunawwiruha bi salati alaiha, Allah yakan haska ta saboda sallar da nake yi akan. Ma'ana abin da annabi, jama'a, duk mutumin da annabi ya ga ba zai iya haƙuri ba sai ya je makabarta ya mara sallah, ƙaramin mutum ne? Duk mutumin da annabi zai tsawa a kansa cewa me yasa ba a tada hi ba domin ya je ya mara sallah, ƙaramin mutum ne? To wannan yana daga cikin abin da mutane ba sa ganewa. Sai kaga an gayyaci zana'iza, idan babba ne a gari kowa sai ya tafi, kuma fa ko ka je kwandala ba wanda zai baka, ko ba haka ba ne komanda? Kawai da babban mutum ne sai ga kowa ya je, kuma wallahi in ka je ba wanda zai baka naira dan ka je. Don Allah me ya amfanin kasancewarsa mai kuɗi ya mutu a gurin ka kai, me ya amfanin sa? A ba ku ban amsa ba. Me ya amfanin ma'ana saboda shi Alhaji wane ne ko yallaɓai wane ne ko ɗan majalisa wane ne ko minista wane ne sai ka je ka sallar gawar shi? Idan zuwa sallar gawar babban mutum tana da fa'ida, kai me fa'ida da ka samu na girmansa ko matsayinsa ko kuɗinsa? Ban gane ku kun fahimta ba. Ladan dai da za a baka akan wannan talakan da waccar talakar shi za a baka a nan ma, haka ne ko ba haka ba? Yadda idan ka je gurin waccan talakar ba za a baka kwandala ba, haka shi ma an ka je tasa ba za a baka kwandala ba dan ka je. Ban gane ko kun fahimta ba. Yo kenan ashe wannan sai ya nuna ba zai yiwu ka bar talaka dan talaka ne ka ki zuwa sallar gawar shi ba, amma ka tafi ta mai kuɗi saboda mai kuɗi, dan duk ɗaya ne a gurin Allah. Ban gane ko kun fahimci inda na dosa ba. Kuma a duniya ba abin da zaka samu dan kayi wa mai kuɗi sallah ba kai wa talaka ba. Bin Allah sai Allah ya baka lada da abin nan da abin nan da sakamako mai kyau. To mu ji tsoron Allah, duk abin da za mu mu sa ikhlasi, mu daina kallon matsayin waɗanda suke za mu abin saboda su, a'a mu kalli Allah sai mu yi dan shi, sai Allah ya biya mu. Allah ka biya mu gaba ɗaya. To shine annabi ya tsawa akai shi ma wannan mutumin cewa dan me yasa za a binne shi alhalin ba a tada shi ba, ya je ya mar sallah, illa an yatarra insanu ila zalika. Annabi ya ce sai fa idan buƙata ta dole ta kama cewa a je abin da mutum ba tare da an bari gari ya waye ba, to shikenan. Sai malam ya ce fa in turra ila dafni laylan jaza, idan buƙata ta kama dole a binne mutum da daddare, jaza, ya halatta. Walau ma istimalil misbahi wal nuzuli bihi fil qabri, ko da za a yi amfani da as-siraj. As-siraj ita ce fitila, ko al-misbah fitila. Fitilan nan kuwa ko da a ce fitilar koyi ne, matuƙar akwai abin da ya sha makance wutar, na fata an fahimta. Malamai suka ce banda kendil, banda a ci balbal, domin shi tsirarar wutar ne ake gani ko? Amma fitilar koyi ai akwai wutar amma wani gilas ya kewaye ta ko? To wannan babu laifi, tunda iya hasken take bayarwa ba a ganin wuta din. To ko da ya kama ai amfani da almisbah fitila ko as-suraj, ita ma fitila ne ko? To wannan babu laifi. Wan nuzul bihi fil qabri, kai ko ya kama a haska fitilar har cikin kabari dan a ga yadda za a saita gawar a makabarta, ya halatta. Abin da yasa Malam Abdul Azim Al-Badawi ya kawo wannan maganar, saboda ga cikin abin da annabi ya haramta shiga da hi makabarta akwai wuta. Kai ba wuta ba, hatta itace da aka kunna ya cuta ya gama aka kashe, ya zama akwai bakin gawayi a jikin itacen, annabi ya hana a shiga da shi cikin makabarta jama'a. Da Allah jama'a, wane ne zai iya gaya min hikimar da ta sa annabi ya hana shiga da wuta makabarta, kuma ya hana shiga da hatta itacen da wuta ta ci Aka yi ko girki da shi, sannan daga baya aka kashe, ba wutar sai dai bakin gawayin. Annabi ya ce kar a shiga da shi makabarta, ballantana a sa a cikin kabarin mutum. Wa zai iya tuna gano min meye hikima da yasa annabi ya faɗi wannan? Jazakumullahu khairan. Saboda annabi fatansa duk musulmi kada ya ci wuta. To duk abin da zai alakanta kabarin shi da wuta, to bai halatta a me ba, a je da shi ba. Don Allah, ina masu zuwa su tara kirare ko kuma su je su samu makabarta, malam, ta bushe ta kekahe, su banka mata wuta gaba ɗaya. Ko masu shan sigari, wanda wani yawanci masu suke tada wannan gobara. Mutum ya je ya sha wiwinsa, wiwi kukan kura. Allah malam, ya sha wiwinsa kawai sai jefa sauran guntun wutar, busasshen guri ne, ciyawar ta kekashe, kawai sai ga tana ci kaɗan kaɗan tana hayaki, kawai sai kaga ta tashi. Da daddare duk an watse ba an karɓa, kawai sai da safe a samu makabarta gaba ɗaya ta ƙone. Duk abin da yake da alamar wuta a jikin shi, annabi ya hana a shiga da shi makabarta, ballantana wutar kanta. Bana na fata kuna fahimtar magana. To wannan shine, dan haka sai malam ya kawo wannan dan a gane meye dalilin da yasa idan fitila ce kuma buƙatar binne mutum da daddaren ta kama saboda wani dalili, to ana iya shiga da fitila din, ko da kuwa fitilar koyi ne, matuƙar dai wutar ba ta nan tsirara kamar candle ko kuma kamar ainihin wato a ci balbal. Allah ya shiryar da mu. Yace li tashili amaliyatul qabri, saboda a shiga da fitila din dan a samu saukin aikin tona wannan kabari da wannan ainihin wato biso, li tashili amaliyatud dafni li hadisi ibn Abbas. To ba haka kawai ya ce ya halatta ana iya shiga da fitila ba, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam adkhala rajulan qabrahu laylan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigar da wani mutum da ya rasu cikin kabarinsa da daddare. Kaga kenan, to idan hadisai suka zo guda biyu, wannan ya hana, wannan kuma ya ce ayi, to malamai suka ce ana ɗaukar sa a babun wato alhil, halacci, ya halatta kenan. Wato zai zama akwai lokacin da aka hana, akwai lokacin da aka ce ayi. Lokacin da aka hana shi ne lokacin da ba wata larura ce ta sa za a kai shi da daddaren ba, ina fata an gane. Lokacin da aka halatta kuma shine lokacin da larurar buƙatar a kai shi da daddaren ne ta kama. Ina fata kun fahimci magana. To galibi in kaga hadisai sun zo sun hana kaza kuma sun ce ayi, to malamai suka ce yin yana zuwa a babun makaruhi, halaccin kuma yana zuwa a babun larura. Na fata kuna fahimtar magana. Allah shi yadda mu. Wa asraja fi qabrihi, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kunna fitila a cikin kabarin mutum saboda a samu saukin yadda za a saita shi a cikin kabarin shi, in buƙatar hakan ta kama babu laifi. Babu ga wani babi, wa yajibu imaqul qabri wa tawsi'uhu wa tahsinuhu. Wa yajibu, yana wajaba, imaqul qabri, a tona kabari yayi zurfi yayi can ƙasa, wa tawsi'uhu, a kuma yalwata shi, wa tahsinuhu, a kuma gyara shi. Ma'ana a samu wanda suka iya saita kabari yadda in ka gani duk da gurin mutuwa ne, gurin biso ne, amma sai ya burge ka. Yanayin yadda aka tona shi bai karkace ba, bai bauɗe ba, bai yi cikin ya buɗe can gaba ya tsuce ba, ina fata an fahimta. Ya tafi sambel saiti, sannan ba a taka gefensa ya ɓangare ko ya ɓantare ko ya rubza ba. Ka gan shi ya ginu ya tonu cikin tsari, cikin iyawa da gwaninta. Wannan sunnar annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam a cikin tona kabari. Ina fata an gane. Shi ne babin da zai magana. An Hisham bin Amir qala lamma kana yawm Uhud usiba man usiba min almuslimina wa asaba an-nas jirahatun. فقلنا يا رسول الله الحفر علينا لكل إنسان شديد، فكيف تأمرنا؟ فقال احفروا وأوسعوا وأعمقوا وأحسنوا وادفنوا الاثنين والثلاثة في القبر وقدموا أكثرهم قرآنا. قال فكان أبي ثالث ثلاثة وكان أكثرهم قرآنا فقدم. Daga Hishamu dan Amir, Allah ya haɗa mu da Hishamu dan Amir a Jannatul Firdaus. Qala ya ce lamma kana yawm Uhud, lokacin da aka yi yaƙin Uhud, usiba man usiba minal muslimina, aka kashe wanda aka kashe daga cikin musulmi. An gane? Wa asaban nasu jirahatun, wasu kuma suka samu raunuka, wani an sabce shi, wani an cire mara hannu, wani an tsikare shi da mashi da takobi da kaza da kaza. Wa asaban nasa jirahatun, ciwuka suka samu mutane, wasu an ji musu raunuka. Fa qulna ya rasulullah, Hishamu dan Amir ya ce sai muka ce ya manzan Allah, alhafru alaina li kulli insanin shadidun, Mutanen da aka kashe ɗin nan, a ce kowanne sai mun tona masa kabarin shi shi kadai, za mu sha wahala, akwai tsanani a cikin al'amarin nan. An gane? Fa kaifa ta'muruna ya rasulullahi, ya zami? Shi yasa sahabbai jama'a wato sun sha wahala. Ka duba a wancan lokacin ba wadataccen ruwan sha, ba wadataccen abinci. Ko a yanzu a ce kai bison kabari sau uku a wuni, wallahi na san zaka sha wahala. Shi yasa ina ƙara baku shawara, kun ga waɗannan ma'aikatan da suke tona kabari a kabura, don Allah masu halin mu ku dinga tausayin su, kuna zuwa kuna musu alheri, ku ji tsoron Allah. Masu halin mu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ba su wadata, wata ran ka ɗauki motar ka kawai ka shiga makabarta, riba biyu, ka je ziyarar makabarta kuma kai wa ma'aikatan makabartar alheri. Nawa ne ake ba su ne in ma ana ba su? Ka gani? Su kwata-kwata ba su wuce su 10 ba, in sun kai ma ka tafi da 100,000 duka ba su 10,000 10,000 ba. Wata ran za ku je bisan mutum uku za ku gani a gurin, ko ba haka ba ne? Ka tafi da 'yar 150,000 duka ba su 50,000 50,000, su zo su sayi abinci a gidansu su ajiye yadda za su iya zuwa su wuna a makabartar ba tare da sun dawo ba. Don Allah baka taimaki addinin Allah ba, kai ma fa gurin kwanciyar ka ne wata ran wannan gurin. Ka neme su, kai kana da ɗa'e ya gama makaranta, ai kawo min takardun shi. Suna nan bayan Allah ba wanda ya sanya suke rayuwa jama'a, sai kalilan daga cikin waɗanda hankalinsu da tunaninsu yake zuwa. Sai ga an shiga makabartar nan, su za su tona kabarin, su za su gyara, su za su saita, su za su yi komai. Da manyan mutane aka shiga makabartar, da manyan 'yan kasuwa, da manyan 'yan siyasa, da manyan mutane. Amma wallahi haka za a yi biso a gama a bar mutanen nan, babu wanda zai sa hannu a aljihu ko 5,000 ya ba su. Sahabban nan gashi nan su da kansu suka ce ya Rasulullah, jama'a sun yawa, gawawakin nan sun yawa, in muka ce kowa sai mun tona mar kabari, abin nan zai wahalar da mu. Me zaka umarce mu da yi wanda zai zama mana aiki mai wahala, aikin jidar ƙasa, aikin cakar ƙasa? Duk da ma Allah ya taimake mu, mu Gombe ƙasar mu mai laushi ce, amma ɗaukar teburin kaɗai da ɗagawa da juyewa ai ba ƙaramin aiki ba ne. Ku dinga tausaya waɗannan bayan Allah, Allah zai tausaya mana insha Allah. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Man la yarham la yurham. Wanda bai tausaya ba a tausaya mishi. Allah ya ba mu ikon aikatawa, ya ba mu ikon tausaya waɗannan bayan Allah. To shine yake cewa suka ce masa duk kowa a ce za mu tona mar kabari, abin zai zama da tsanani. Fa kaifa ta'muruna? Manzo Allah, me kake umartar mu da za mu yi wanda zai mana sauƙi? Qala, sai ya ce ihfuru, ku tona, wa ausi'u, ku faɗaɗa, wa amiqu, ku zurfafa, wa ahsinu, ku kyautata kabarin, wadfinu al-ithnaini wa thalathati fil qabri, ku dinga sa mutum biyu da mutum uku a cikin kabari ƙwaya ɗaya. Kaga yafi a ce a tona kabarin mutum uku daban-daban, haka ne ko ba haka ba? Naka tona ɗaya mai zurfi ko sai a sa mutum biyu ko mutum uku a ciki. Na fata an fahimta. Wa qaddimu aktharahum qur'anan, amma in kun tashi na farko ku duba ku ga shine yafi yawan haddan Qur'ani, eh to ku sashi shine a gaba. Idan alhafur ne, wato irin kabarin da muka iya muke tonawa a nan ɓangaren mu, to sai a yi uwar babba, yar mami babba. Idan an tashi sai a sa makarancin Qur'ani daga bangon gabar ya kalli gabar. Idan mai izo 60 ne sai a sa shi ne farko, mai izo 40 sai a sa shi ya biyo baya, mai izo 20 ko 30 ko 10 ko 15 ke kuma sai ya biyo bayan shi. Haka ake yi. Ina fata an fahimta. To kuma suka ce ba iya hafizai ba, ana duba nagarta da ingancin mutum da kuma kasancewarsa mutumin kirki. An yi yaƙi ko an yi kashe-kashe, sai aka tara gawawwaki aka yi mazu aka za a yi musu sallah. To sai a duba su waye ne aka fi kyautatawa cewa mutanen kirki ne sama da sauran, sai a fara gabatar da su. Ina fata an fahimta. Sai a fara gabatar da su, sannan wanda suka biyo baya, sannan wanda suka biyo baya, sannan wanda suka biyo baya. To in kuma akwai hafizai to da su za a fara. Komai kirkinka, komai nagartarka, in dai ba hafizin Qur'ani ne kai ba, ba za a gabatar da kai ba. Kuma komai yarintar wanda ya zama hafizin Qur'ani shi za a fara kafin kai. Ina fata kuna fahimtar magana. To annabi ya ce ku tona, ihfuru wa ausi'u, ku wasa'a, ku ainihin wato faɗaɗa, wa a'miqu, sannan ku ainihin wato zurfafa, wa ahsinu, kuma ku yi kabarin yayi kyau, kada ya zama biribiri, kada ya zama nan ya bauɗe, nan ya goce, nan ya bantare, nan ya karkace.
Wadfinu al-ithnain wa thalathati fil qabri, ku binne mutum biyu zuwa mutum uku a cikin kabari ƙwaya ɗaya. Ina fata an fahimta. Sai manzon Allah ya ce wa qaddimu aktharahum qur'anan, duk wanda ya fi su yawan haddan Qur'ani ya zama shine na farko, sannan na biyu, sannan na uku, sannan kaza. Qala, marawaici ya ce, fi Hishamu dan Amir kenan, ya ce fa kana abi salisa thalathatin, sai babana ya zama ɗaya cikin mutum uku da aka binne a wani kabari. Wa kana aktharuhum qur'anan, kuma ya fi sauran mutum biyun da aka hada su haddan Qur'ani, fa quddima, dan haka sai aka fara gabatar da shi kafin sauran mutum biyu. Jama'a, kuna fahimtar karatun ku? Sai aka fara gabatar da shi kafin sauran mutum biyu. Babana yana daga cikin wanda aka haɗa su a wani kabari su uku, shi ya fi sauran mutum biyun yawan hadda, dan haka sai zama shine na farko, sannan na biyu, sannan na uku. Ina fata an gane. To kaga daga nan zaka gane darajar mai karatun Qur'ani ko? Ani amari an walidaka alaihima malabisu anwarin min at-taji wal ula, fama zannukum bin najli inda jazaihi, ulaika ahlullahi wa safwatil mala, ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, ulahum biha jaa al-Qur'an mufassila. Allah mawaki ya ce hani mari'an, kai kan makarantar Qur'ani ka ji daɗin ka. Walidaka, iyayenka biyu, alaihima malabisu anwari, su kansu gobe kiyama saboda darajarka da kimarka kai mahaddacin Qur'ani, za a ainihin wato yi musu kwalliya da kayan haske, malabisu anwari mina taji, na daga yajin taji ko kuma wannan hular sarki taj, wal hula, da kayan kwalliya da kayan ado da kayan karo. Sai ce fa ma zannakum bin najli inda jaza'i. Don Allah, idan uban mai karatun Qur'ani ko uwar shi Allah ya mata wannan gatan, to shi wanda ya haddace kuma wannan gata za a yi? Sai mawaƙi ya ce ula'ika ahalullahi, su mahaddata Qur'ani ba za ma iya ambatan sakamakon su ba, su kawai sunan su iyalan Allah. Ka san dai Allah bai da ko bai haihu ba, a haife shi ba, lam yalid wa lam yulad ko? To amma kuma yana da ahali, yana da iyali. Su waye iyalan Allah? Shine huffazul Qur'ani, mahaddata Qur'ani. Ula'ika ahalullahi. In kana neman iyalan Allah, ka samu mahaddata Qur'ani. Wa safwatil mala, sannan na sahun farko farko idan kiyama ta tashi. Ulul birri wal ihsani was sabri wat tuqa, su ne ulul birri a ranar tashin alkiyama, managarta. In kana neman nagartattun bayi, ka samu hafizan alqur'ani, musamman wanda da Allah ya bashi Qur'anin kuma ya kwatanta aiki da Qur'ani. Yana da hankali, yana da tarbiyya, baya cin haram, yana jin magana, nitsatse ne, kamamme ne, yana azumin nafila, yana karanta Qur'ani, yana tilawa, yana hadda, yana muraja'a, bai zagi, bai ashariya, bai kaza, bai kaza, bai kaza, duk abin da Allah ya haramta ya kauce masa saboda Qur'anin da Allah ya bashi. To wannan sun fi kowa samun sakamako mai kyau a lahira. Ina fata an fahimta. Shine ulul birri wal ihsani, su ne makyautata. Kana neman muhsinuna, to ka samu huffazul Qur'an. Was sabri, in kana neman Ahlus sabr, masu haƙuri, ka samu haddata Qur'ani. Wattuqa, in kana neman masu takawa, ka samu haddata alqur'ani. Allah ya mawaƙi ce ulahum biha ja alquran mufassila. Waɗannan su ne wanda Qur'ani ya zo ya bayani akan su waye. To shi yasa annabi ya ce wa qaddimu aktharahum qur'anan, duk wanda kuka gane ya fi su tara tilawa, to ku sashi a sahun gaba kafin sauran. An gane magana da kyau? Ya zama shine na farko kafin yan uwan shi. Wa yajuzu fil qabri al-lahdu wa shaqqu لجريان العمل عليهما في عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن الأول أفضل. عن أنس بن مالك قال: لما توفي النبي صلى الله عليه وسلم كان في المدينة رجل يلحد وآخر يضرح، فقالوا: نستخير ربنا ونبعث إليهما، فأيهما سبق تركناه، فأرسل إليهما فسبق صاحب اللحد فالحدوا للنبي صلى الله عليه وسلم. ويجوز في القبر اللحد والشق. Ya halatta a tonan kabari a yi tonan lahadu da kuma tonan shakku. Tonan lahadu shine tonan da za a yi faɗaɗa, a zurfafa tono, misali a ce sama da faɗin bencin nan, kamar bencin nan sau biyu, a yi tono ya yi zurfi kamar za a tona so kawai ko za a tona ainihin wato rizabuwa. Ina fata an gane yadda zai ba da dama A yi tonan loto, an san loto ai, to shine ake kira lahadu da Hausa, shine Bahaushe yake cewa loto. Idan aka yi tonan yayi zurfi, shine ake a makabartar Baki'a, yasa har yau ta ki cika. Kuma babu abin da ke kiyaye cin fili da yawa a tonan kabari sama da wannan. Sai dai akwai matsala guda ɗaya ga waɗanda Allah ya jarrabe su da yawan ruwan sama. Yanzu Saudiya da ke ba a yawan ruwa, to su ba su da matsala. Idan aka yi tonan yayi zurfi can ƙasa, misali mu ce a tona kamar tsayin waya, to daga can kar sai a rarake, a rarake, a rarake, a rarake, sai ya shiga haka. Nan ga tonan zuwa sama, nan kuma an rarake ya shiga ko. To in aka zira mutum, aka zira waɗanda za su saka shi, idan suka ɗauki mutum sai su manna shi, su sa shi can ciki, sai su manna shi, sai mannu da dungun can inda aka rarake. Ina fata kuna fahimta. To ƙofar nan ya za a yi da ita? Sai a samu abin nan bululluka na laka, bulok na laka, sai a gina daga bakin lotan da aka yi mar ya shiga, sai zo ya haɗu da sama. Ina fata an gane, sai ya haɗu da sama. To shi an gama da shi. Sai a dubi saitin inda in aka rarake nan ba zai burma a kansa ba. Ina fata an gane. Sai a sake raraka, a sake raraka, sai ya shiga ciki, sai a saka mutum na biyu, shi ma sai a sa block na laka, sai a gine. Ina fata kuna fahimtar misali na, ana fahimta ko? To sai a gine wannan gurin. To sannan sai a sake tirawa sama daidai inda in aka raraka ba zai burma ba, sai a raraka, sai a sa na uku, da haka da haka, sai an isa har sama. Eh, kamar kanta kenan an jejjera su. An gane maganar da kyau ko? To wannan shi ake kira lahadu da Hausa, kuma ake ce masa tonan kabari loto. Ana yi wa mutum ɗaya, ana yi wa mutum biyar, ana yi wa mutum 10, har mutum 50 idan ta kama. Musamman ƙasashen da suka samu kayan aiki, su da mota suke wannan tonan. Kuma musamman inda ba su da ruwa da yawa a ƙasa, saboda in tonan yayi yawa kuma zai iya tarar da ruwa ko? To daga an ga zai tarar da ruwa sai a bari, sai a tsaya daga nan kawai, sai a cike wannan. To in aka gama cikewa ko an gama cikewa, to sannan kuma sai a bi da ƙasa, sai a tona uwar ramin gaba ɗaya. Shikenan su kan sai kuma kiyama in ta tashi. Ai, dan adam ba komai ba ne. Na rantse da Allah, dan adam ba komai. Yanzu dan Allah kwatanta wanda aka sa a can can ƙasa. Dan adam yana wasa da Allah ma. To wannan shine lahad. In dai kai musulmi ne, ya kamata ka san wannan kabarin ai ko? Lidaryani al'amali alaihi ma fi ahadin nabi sallallahu alaihi wasallam, saboda aiki ya gudana a zamanin annabi cewa ana yin lahadu, ana yin shakku duka. Walakin al-awwalu ko al-awwala afdalu, sai dai na farkon shi yafi falala. Lahadun da mu ba ma yi shi yafi falala. Amma me yasa mu ba ma lahadu a nan? Wa zai ga mun dalili? Saboda ƙasar mu ba ta da ƙarfi. Eh, ƙasar mu ba ta da ƙarfi, in aka yi burmawa zai dinga yi ko? Yasa to kaga tunda ya halatta sai mu zaɓi wanda zai mana, ko ba haka ba? To me dalilin mu akan cewa ana iya tonan kabari lahadu, ana kuma iya yin shakku? Sai ya ce an Anas bin Malik qala, daga Anas dan Malik, Allah ya hada mu da shi a Jannatul Firdaus, ya ce lamma tufiya Nabi sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya rasu, kana bil Madinati rajulun yulhidu. To akwai wani a cikin Madina, aikinsa tonan kabari, amma gwani ne a tonan kabari lahadu, shine irin wanda na kwatanta na loto ko. Wa akharu yadrahu, ɗayan kuma gwani ne a tonan kabari shakku irin namu na nan. Faqalu, to ba a san wanne za a yi wa annabi ba, domin annabin bai ce ga wanda yake so a yi masa ba. To ya za a yi a gane wanne ya fi dacewa da annabi? Bari ku ji wata irin basira ta sahabbai mana. Ke sahabbai suka ce nastakhiru rabbana, mu nemi zaɓin Ubangijinmu. To ta ina za su nemi zaɓin Ubangiji? Wa za a yi wa wahayi a ce kaza za a yi wa annabi? Ba wanda za a yi wa wahayi, ba wanda zai zo da hujja. Mala'ika Jibrilu ba gurin wanda zai zo, dama gurin annabi yake zuwa. To annabi kuma yanzu gashi a kwanciyar su. To ta ya za su gane wanne ya kamata a yi wa manzon Allah? Ta ina za su nemi zaɓin Allah? Sai suka ce yadda za mu wa nab'athu ilaihima, mu aika ɗan aika zuwa ga kowanne daga cikinsu. Kai je ka kira mana mai tono lahadu, kai kuma je ka kira mana mai tono shakku. Fa ayyuma sabaqa taraknahu, duk wanda ya riga zuwa to shi Allah yake so a yi wa manzon Allah. Ya kaji basira irin ta sahabbai mana. Kaga kuwa Allah idan ya ga dama sai ya riƙe wanda baya so a yi wa annabi, ya turo wanda yake so a yi wa annabi. Haka ne ko ba haka ba?
Sai suka ce to mu yi wannan kawai, da wannan ne zamu gane wanne Allah yake so a yau manzon Allah. Shikenan sai aka tara mutum biyu, aka ce kai yi nan gidan wane kaza ka kira mana mai lahadu, kai kuma yi nan ka yi kira mana mai shakku. Sai aka tsaya ana jira, can sai ga mai lahadu ya riga. Dukkan su ba wanda ya san cewa ana so ne a ga wa zai riga zuwa, kawai da an aika musu. Ina fata an fahimci magana. Fa ursila ilaihi ma, sai aka aika musu. Fasa baka sahibul lahadi, mai tonan kabari lahadu shine mai loto wanda muka kwatanta, sai ya riga. Falhadu lin nabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka sai aka yi wa annabi to kabari lahadu. Da haka annabi da aka tona uwar kabarin sai aka raraki cikin ta can kasa, sai aka saka manzon Allah, sai aka kawo duwa abin nan block na laka, sai aka gine saman ya toshe annabi, sannan sai aka rufe uwar kuma. Ina fata an gane. Wa yatawalla inzal al-mayyit walau kana untha ar-rijal duna an-nisa, لأنه المعهود في عهد النبي صلى الله عليه وسلم وجرى عليه عمل المسلمين حتى اليوم، وأولياء الميت أحق بإنزاله لأموم قوله تعالى وأولي الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله الأحزاب. مالا عبد العظيم البدوي يتي ويتولى إنزال الميت، wanda ya cancanta ya ɗauki nauyin sauke mamaci a cikin kabari, walau kana untha, ko da kwa mace ne gawar, arrijalu maza ya kamata su ɗauki nauyin sauke gawa a cikin kabari ko da gawar mace ne. Kenan a musulunci ba a yadda mace ta higa kabari ta karɓi gawa ta saita ta ba, ko da kwa mace ne ‘yar uwarta. Kun gane magana? To tunda kake ma ka taɓa ganin an je makabarta da mata sun shiga kabari suna cewa ku miƙo mana ita? Ka taɓa gani? Saboda me? Saboda musulunci dama bai tsara wannan batun fil azal. Ina fata an fahimci magana. So don haka ko gawar mace ne, maza ne ya kamata su shiga kabari su karɓe ta domin saka ta a cikin kabari su saita ta. Ina fata an fahimta. Dunan nisa, banda mata. Li'annahu al-ma'hud fi ahdi an-nabi sallallahu alaihi wasallam, domin wannan shi aka samu tun daga zamanin annabi, inji Malam Abdul Azim Al-Badawi. Haka aka rawaito, haka aka samu, haka aka gada tun daga zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Wajara alaihi amalul muslimina, kuma ayyukan musulmi tun daga wancan zamanin har zuwa yau a haka ya gudana. Idan malami ya ce wajara alaihi amalul muslimina, suwa yake nufi? Sahabbai. Sahabbai yake nufi da sauran tabi'ai da tabi'an tabi'ai ko? Yace dan haka aikin sahabbai ya gudana a haka, ba a samu wani wanda ya saba wannan ka'idar ko wannan tsarin ba. Hatta yauma, Malam Abdul Azim Al-Badawi yace har zuwa yau ɗin nan da ni nake rubuta wannan littafi, haka muka gada, haka muka sani, haka muka gani malamai suna yi. Wa awliya'ul mayyiti, amma ku sani duk da haka kuma wato ƴan uwa ko waliyan mamaci a haƙƙu bi inzalihi, su suka fi cancanta su karɓi gawar su saka ta a cikin ina. Da haka idan uba ya rasu sai a ce ina ɗan sawa ne, ya ce gani, ya ce shiga. Ina ƙanin sawa ne, ya ce gani, ya ce kai ma shiga. Ina kaza, ina fata an fahimta. To wannan shi ya dace. Ma'ana ko da maza ne za su shigar da gawa ba mata ba, to an fi so a samu waliyan mamaci. Sai fa idan an rasa ko kuma suna cikin jimami, wani a ruɗe yake, in aka ce za a kira shi ma zai iya kwafsawa, ina fata an fahimta. To wannan sai a bar shi a gefe, wannan larura ta shigo sai a haƙura. Amma in dai yana cikin hayyacinsa, yana cikin nutsuwa, shi ya fi cancanta. Li umumi qaulihi ta'ala, saboda gamammiyar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya faɗa cikin suratul Ahzab aya ta 6, Allah ya ce wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'dhin fi kitabillah. Ma'abota ulul arhami, ma'abota wato mahaifa, ma'abotan mahaifa, ma'ana wanda suka fito ciki ɗaya ko wanda suke da dangantaka ta tsatso, ko ‘'ya'ya ko kawune ko babbani ko ‘yan uwa dai na jini, ina fata an fahimta. Aula ba'dhum aula bi ba'din, shahin su suka fi cancanta da sashi a duk mas'alar da ta taso, a nemo ɗan uwan mutum, a nemo ‘yan uwan mutum. Ina fata an fahimta. Jiya ina jin ko shekaran jiya nake jin wata fatawa wanda ta razana ni. Me dalilin da yasa ta razana ni? Saboda ni na san ana wannan kwabar da yawa, kuma fatawa ce daga Professor Sani Umar Rijiyar Lemo. Yana magana akan an yi tambaya game da matan da suke zuwa su sa wani ya zama musu waliyi wajen ɗaurin aure. Ka san idan rigima ta yi rigima, Yarinya al'amura suka dargaje tsakaninta da iyaye, uban ya ce ba zai aurar da ita ba, ina fata an fahimta, ko wani a makamancin haka. To takan je ta haɗu da wasu ƴan uwa da wasu dangi da wasu ma makota ko wani abu dai, sai a je kawai sai a ce wane zama waliyi. Wallahi malam Dr. Sani ya ce auren an ɗaura bai ɗauru ba. Na rantse da Allah hankali na ya tashi, saboda su waɗannan in sun yi magana fa, wato ka saurara maganar su wallahi, saboda duniya ta sallama wa karatun su malam. Har ma yake faɗa ya ce wannan gangancin da wannan zarbabin ana nan ana yin sa, kuma wallahi wallahi ba ƙaramin kuskure ba ne. Yace wallahi auren bai ɗauru ba. Yace ɗayan biyu, sai dai shi wali da aka wakilta ya amince, ubanta ya amince ya ce masa je ka aurar da wanci ko ya ce wallahi in ba haka ba, uba yana can wai an yi faɗa tsakaninsa da yar, kai ka zo ka wuce gaba, ya ce wallahi aure bai ɗauru ba. Akan na mace dai na ji yayi magana. Eh? Wa alaikum assalam. Kware da gaske. Sosai. Wallahi sai dai in wakilto ka yi, amma in dai bai yadda ba aka ɗaura auren, wallahi professor ya ce auren bai ɗauru ba. To yanzu ni da kuke ta jefa min tambayoyi, na ba da fatawan ne. Ku nemi dokta mana, ku nemi professor, ku bar tambaya. Ni ma da na ji hankali na ya tashi wallahi, kuma yanzu da hankalinku ya tashi ku. Eh, saboda ana ta kwaba abubuwa. Abubuwa da yawa suna faruwa, wallahi tallahi abin ya tayar min da hankali. Kuma ya ƙara bayani sosai, sannan na saurari abin har ƙarshe, na ji da gaske fa professor yana sanar da me yake fara. Na ce to lallai akwai aiki. Yawwa.
Baban da ya amince da auren, amma yayin ya shiga ya hana.
Kaji ko?
Saboda rufin zuciyarsa ya suka zo gurin wai ba mu an ce mana ba ba auren mu.
Kaji ko?
Ba ne ya shi.
Ƙwarai da gaske.
Baban ki kawai abin da za mu gurin ba ya yarda wanki ba sai an da Tunda ubanki na.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Ƙwarai da gaske. Eh? Wa za ka ba misali? Ni ma ruwaya na ɗauko muku. Ba wani misali za ka buga malami. A to yana faruwa, ina ruwan professor da yana faruwa? Shi dai ya sake fatawarsa. Wallahi ya ba da ilimin sa, kawai ku je ku yi sacin din wannan. Yana nan akan Facebook tana yawo.
Idan ka ce ba kina ɗaura aure wani ba.
Yawa.
Alƙali da raba auren.
To eh, wa sai dai alkali. Ya alkali shi ma kuma dole sai ya samu wani dalili da zai sa.
Idan misali sai ka zo ka ɗaura auren ƴata ba da izini na ba. Ko kai dan wani ko na ko sai dai wajen alƙali ce baka yadda ba. Alƙali da raba auren.
Zai raba auren, kaji ko? To kun ji. Ko a shari'ance idan wani ya zo ya ɗaura auren ya ba tare da izinin babanta ba, ko? Sai shi baban ya kai ƙara, alƙali ya bincika ya gane lalle babu izinin ka aka ɗaura auren, yana iya warware auren. Saboda wannan ka'idar na cewa dole sai uba ya amince tukunna. Sosai. Sosai. Allahumma illa suka ce sai ɗa. Ɗa yana iya aurar da mahaifiyarsa. Ƙwarai da gaske. Saboda na taɓa jin wani kes da Malam Daurawa ya yi. Ka ji wannan kes ɗin ko? To Malam Daurawa ɗin ya kira. Ya ce kai za ka iya aurar da mamarka? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to ɗaura mata aure. Wallahi shi ma musulunci ya ba shi dama zai iya ɗaurawa. Kawai ya ɗaurawa mamar aure da abin nan. Jama'a mu je karatu. Wa yatawalla inzal al-mayyit walau kana untha ar-rijal duna an-nisa li'annahu al-ma'hud fi ahad an-nabi sallallahu alaihi wa sallama. To lokaci ma yayi ko? To dan haka za mu tsaya a nan, za mu tashi wa awliya'ul mayyit ahqqu bi inzalihi ko wali hadisi Ali qala gasaltu rasulullah. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku Allah ya tara mu cikin ladan. Wanda muka yi tuntuban harshe ko ƙarancin ilimi ko bincike da ni da ku Allah shi ya fi mana. Allahumma inna billahi tawfiqi wassalamu.